Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan ajin inda muke ci gaba har yanzu a darasinmu na occupation and names, sana'o'i da kuma masu yin sana'ar ko kuma wani aiki da su masu yin aikin ya ake kiransu in ka gansu baka sani ba a Turanci. Za mu ci gaba inda za mu tashi daga kan na 15 zuwa na 20. A person who knows many language, mutumin da zai iya yin magana da wasu yaruka da dama fiye da yaren da yake ji, fiye da yare ɗaya ko biyu, ana kiran wannan mutumin linguist, linguist, linguist. Wannan mutumin sunan shi linguist. A person who knows many language is called linguist. Ana ce masa linguist. Sai na 16, a doctor who treats teeth, daktan da yake kula da matsalar haƙora da lafiyar haƙori ko kuma ya samu matsala, ana kiran wannan likitan dentist, dentist, dentist. Sai na 17, a person who dig mineral in the ground, mutumin da yake haƙo wasu albarkacin ƙasa a cikin ƙasa, ana kiran wannan mutumin miner. Sunan shi kuma abin mining. A person who dig mineral in the ground is that person called miner. Shi kuma abin da yake sunansa mining, amma shi kuma sunansa miner, mai yin haƙa kenan. Sai na 18, a doctor who perform operation, likitan da yake feɗa mutum a yi masa wani aiki a ciki, ana kiran wannan daktan surgeon, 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 surgon, surgeon. Sai na 19, a person who make hoes and knives, mutumin da yake iya ƙera fatanya da kuma wuƙaƙe, wannan ana kiransa blacksmith, blacksmith. Abinda ake kira, ake nufi da blacksmith shine maƙeri. A person who make hoes and knives, ana kiran wannan mutumin blacksmith, blacksmith. To, wannan kenan a wannan darasin namu na sanin sunayen wasu mutane masu sana'a da Turanci, wanda in kun gansu kamar likita baka san ya zaka kira shi ba da sunansa. Kasan likitocin kala kala, akwai dentist, akwai surgeon, akwai gynecology, to dai kala kala dai suna nan da yawa. In hali yayi, nan gaba za mu ci gaba da irin wannan darasin, amma dai yanzu ga iya abin da muka kawo muku nan daga na ɗaya zuwa na 19. In kuka duba a tashar nan tamu za ku ga lecture da muka ajiye insha Allah. Muna godiya da wanda suke yi mana saƙon godiya da fatan alkhairi. Mun gode sosai a koda yaushe. Ni ne naku Habib Abdullah Hassan. Dukan mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar tamu ko kuma ya ajiye mana comment section, comment a cikin wannan bidiyon namu. Mun gode sosai.